Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke ba 'yan siyasa dama domin tallata hajar su ko kuma su yi tallar gwanayen su. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan abin da jibanci tahiya ta jam'iyya ko ɗan takara. Yau karon farko muna karɓar bakuncin kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Sanusi Sarki, karo na farko da ya bayyana a wannan ɗakin domin ba shi dama mu yi tattaunawa da ta jibanci sha'anin harkar siyasa, mu kuma yi dogon muhawara akan yadda yake kallon makomar tahiyar APC a jihar Zamfara da kuma ƙalubale ko kuma barazanar da ake ganin jam'iyyar PDP za ta zama ma APC a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Akwai masu ra'ayin cewa ita Gusau babu inda jam'iyyar adawa ka tasiri irin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Zamanta babban birnin jiha, zamanta da cewa duk wanda ya kwaso zuga ta Gusau yaka ƙoƙarin ya dire domin ya nuna irin gwanintar da yake da ita. Asabar ɗin da ta gabata mun ga irin abin da ya faru daga ralin da shi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP yayyo daga a bodar Zamfara da jihar Katsina, wato Yankara, ya shigo Gusau zuwa taron su na ran Asabar da abin da ya haifar a jihar Zamfara, wanda kuma a cikin garin Gusau babban birnin jiha, wanda hakikani yake alamta cewa siyasa ko kuma yaƙin zaɓe, neman zaɓe na shekara ta 2023 akwai ƙura, domin in dai haka 'yan adawa za su yi ƙarfa-ƙarfa su nuna ta ko a'a sai sun yi, su ma 'yan gwamnati su yi ja in ja, to hakika mutane na ganin cewa fa ƙuran nan tana da yawa. To amma dai ita siyasa dama da an busa bigala ba ka tsammanin cewa ba za a fuskanci matsaloli irin waɗannan ba. To kuma ita Gusau matsayinta ta cibiya, duk ɗan siyasa mai takara ta kujerar gwamna yana alfahari ya ga cewa ya kawo Gusau babban birnin jiha, domin shi zai alamta cewa lallai siyasar shi ta karɓu, kuma siyasar shi siyasa ce wadda al'umma ke yi. To kantoman riko na ƙaramin hukumar mulki ta Gusau yana nan, za mu yi dogon muhawara da shi mu ji ya yake kallon tahiyar PDP kuma ya zai takalin matsalar barazanar da PDP za ta zama mai a siyasance. A honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin.
Assalamu alaikum.
Wannan shirin muna yi ne kai tsaye a tashar mu, a shafin mu na sada zumunta na Facebook, wato Thunder Blowers Multimedia Services, kuma kai tsaye muke kawo wannan shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, suna na Anas Sani an kani zanje akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin tattauna. An kai gashi mai daraja gwamna ya aminta da ƙara muku wa'adin watanni 6 a matsayin ku na kantomomin riko na ƙaramar hukumar mulki, kuma kana ɗaya daga cikin wa'yan 14 da Allah ya ƙaddari kuka sake dawowa karo na biyu again. A zan so in ji sharhin da za ka yi mana. Wani irin karamci kake ganin gwamna ya muku sake ba ku aron wa'adi na mulki again karo kusan na uku, da kuma ina ji karamcin da ya kamata kuma ku saka ma gwamna da shi, la'akari da cewa an busa bigala kuma yanzu an buɗe hagen siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, da Allah ya raya mu yau gani na ziyarci wannan gidan TV na Thunder Blower mai albarka. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da ka mini. Na farko, kamar yadda na yi, ina godiya ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya da wannan dama da ya bamu, muka yi ta farko, muka yi ta biyu, gashi mun yi ta uku cikin iyawar shi. Domin Allah shi yake ba da mulki, babu wani wanda yake ba da mulki in ba Allah ba. Na biyu, ina so in amfani da wannan dama in yi godiya ga mai daraja gwamna bisa ga dama wadda ya bamu. Ya bamu ta ɗai, ya ga rawar da muka taka. Ya bamu ta biyu, ya ga rawar da muka taka. Ya bamu ta uku kuma in Allah ya so ya yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, in Allah ya so ya yadda.
To.
Alhamdulillahi, wannan dama da aka bamu, damammaki da aka bamu, cikin damar mu ta farko da aka bamu, mun yi amfani da wannan dama mun gudanar da ayyuka na raya ƙasa da raya al'umma, musamman abin da ya shafi abin da ke addaban mu a jihar Zamfara. Na farko, kamar yadda na ce ma wancan lokaci, lokacin mu na farko akwai youth empowerment da ake yi da kuma na da youth da mata.
Harkar ZASIP da women empowerment.
Da ZASIP da women empowerment, wanda kowace ƙaramar hukuma akalla Muna ɗaukan mutum 600 shidda, wanda a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wannan damar da Allah ya bani wannan lokaci, na yi amfani da wannan dama, mun ɗauki musamman matasa da mata, an tallafa masu. Ana ba maza naira 20,000, aƙalla mutum 300 a wannan ƙaramar hukuma. Ana ba mata 20,000 20,000 a wannan ƙaramar hukuma tamu.
No.
To alhamdulillah, damar da Allah ya ba mu muka yi amfani da ita, domin a gaskiya wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, gwamnati ce wadda take so al'umma su dogara ga kansu. Shi yasa ake tallafa masu, domin mi? Duk lokacin da aka ba da tallafi ana so ka dogara da kanka. Sannan an ba da wannan tallafi har tsawon shekara ɗaya na wancan lokaci da muka yi. Alhamdulillahi, wasu sun yi amfani da wannan dama da aka bayar. Ba a cewa an samu 100%, amma an samu mutane kaso mafi yawa waɗanda suka amfana da shi yanzu sun zama wani abu, saboda an ba su jari kuma sun yi amfani.
No.
Wancan lokaci ba ma canzawa ake yi ba, abin da ake yi kai ne za a yi ta ba za a yi ta ba har adadin wannan lokaci. Mun ba da har shekara ɗaya. Idan ka duba macen da ake
20,000 so 12 ta samu jari 240,000.
Namiji da ake bawa naira dubu goma goma, kaga kuɗi ne masu yawa. Duk wanda ya tanada, akalla duk wanda ka ga ya fara kasuwanci da kaɗan ya fara har ya tashi ya sama. So duk gwamnati wadda take so mu al'umma su dogara kansu, babu gwamnatin da ya kamata a ce al'umma su bi su so irinta. Wanda kaga dai na ɗaya za a hana 'yan mola, na biyu mutane za su san ciwon kansu, su dinga nema da kansu, domin duk babu wata nakasassan, babu in ba nakasassan gwamnati ba da za ta so misali ta dinga amfani da 'yan ta'adda domin biyan bukatarta. Shi mai daraja gwamna bai yadda da wannan ba. Abun yadda ya yadda da shi, dole ne musamman a ƙarƙashin ƙananan hukumomi, tunda can ne a mafi kusa ga talaka. Don mafi yawancin abubuwan da ake yi ana yin shi ƙarƙashin ƙananan hukumomi, wanda alhamdulillah mun gudanar da wa'annan abubuwa. Kuma abin da ya shafi harkar lafiya, akwai ko wace mazaɓa an yi asibitota, kamar munan a Gusau Local Government da muke da mazaɓa 11, ko wace mazaɓa an kai an ba da magunguna, wanda gaskiya ban iya iyakance ma da adadin lokaci bayan lokaci ne ake ba da wa'annan magunguna.
Mazaɓa. Adadin kuɗinsu.
Sannan bayan wannan shiri da muke yi kuma muna yi na wasu 'yan asibitota kuma da a ɓangaren mu na PHCs, ka gane, da ake yi a ƙarƙashin ƙananan hukumomin mu, muna ba da magani.
Selected.
Akwai ainihin gehen ilimi, in ka diba akwai primary schools waɗanda an gyara kuma an inganta malaman domin a samu ilimi ingantacce a wannan jiha. So wannan dama da Allah ya ba mu ta wannan lokaci, mun gudanar da waɗannan abubuwa.
To amma wace huɓɓasa kai ga harkar tsaro?
So
Gusau kusan daga baya barazanar tsaro ta gurguso ta shigo cikin Gusau.
Alhamdulillah.
Kuma mun ga yanzu irin dai yadda al'amuran sun kai sassauci akasin yadda abun na ya fara. Mu da an mazauna dan mun san musibar da annan, mun san kuma sassaucin da an ka samu yanzu.
Alhamdulillah, kowa duk wanda a ɗan wannan ƙaramar hukuma ya sani, ya san irin rawar da nake takawa a wannan ƙaramar hukuma. Akalla wani lokaci muna kwana 3 ba mu yi bacci ba, da ni da mai daraja gwamna.
Subhanallah.
Ko yaushe duk lokacin da abu ya taso, nikan kira duk waɗanda adda ruwa da tsaki, musamman abin da ya shafi harkar tsaro. Ina kiran su, ina shaida masu cewa ga abin da yake faruwa, kuma suna iyaka ƙoƙarin su domin su daƙile abun ko kuma a ga an kama waɗannan mutane waɗanda suke so su kawo ma mutane ma abun nan rashin yawa barazana.
Barazana haka.
Na biyu, mai daraja gwamna yana taka rawa sosai, domin ina so na sha faɗin wannan magana. Wannan magana da zan faɗi ba ita a so ɗaya ba. Akwai wani lokaci da tun da safe ake samun matsala, barayin ba su shiga ba a wasu garuruwa da aka gare mu a ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma. Muna ta communicating da mai daraja gwamna har sallar asuba ta yi. Da sallar asuba na ce muna magana da shi, ya ce ban kai Sanusi, ina so in ga shugaban ƙasa, kasancewa abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara nan, abubuwan nan sun yi tsamari, don haka dole sai na ga shugaban ƙasa. Ya ce amma tunda na ga yadda muke communicating da kai har zuwa sahi, to zan aje wannan, bari in dawo Zamfara in zo mu tabbatar da waɗannan abubuwa sun ƙare, sannan in koma in tai abin da nake so in gabatar. Wannan magana da nake kalla bai fi awa 5 ba daga Abuja sai gashi cikin garin Gusau. Daga shigowar shi garin Gusau ya kira shugaban sojoji, ya kira shugaban 'yan sanda, ya kira shugaban farin kaya, duk wanda ke da ruwa da tsaki abin da ya shafi harkar tsaro ya kira shi take.
Subhanallah.
Kuma aka ɗauki mataki, kuma duk wanda a ɗan wannan ƙaramar hukuma ya san wannan magana da nake faɗi. Wannan magana da ka faɗi ba na faɗe ta ba ne so ɗai ko so biyu ko so uku. Na sha faɗarta, domin idan ba shugaban da al'umma shi ta sha kai ba, ba zai so ya aji abun da yake yi ba, ya kacace shi, ya dawo ya fuskanci matsala ka cukam kawai kan abin da ya shafi al'umma shi, sai mai daraja gwamnan Honorable Dr.
ya dawo ya fuskanci matsala ka cokam.
Bello Muhammad Matawalle Maradun. So mutane muna kallon abin ta huska biyu. Akwai abubuwa da dama wanda harka ce ta tsaro, ba abin da za mu buɗa ba ne gidan TV ko gidan rediyo cewa an yi kaza kaza ya faru, an dakala kaza. Saboda koyaushe abin da muke cewa, duk lokacin da al'umma suka ga wani wanda ba su san shi ba ko ba su so, su yi ƙoƙari su sanar da hukuma mafi kusa ko mu su sanar muna domin mu gano wane ne. So a gaskiyar magana nake gaya ma mutane sun sani, akwai lokacin da ni nake fita, da ni ake hita da sojoji har Dabba.
Patrol da dare.
Duk wanda ke cikin garin Damba, in ka tambaye shi lokacin da ake cewa wani abu zai faru, zan je cikin garin Damba, ba zan fito ba sai da safe. Mai daraja gwamna da kanshi, akwai lokacin da na kira shi tun 12 na dare, muna Damba da shi har asuba.
To.
Ana ƙoƙarin an ce ga su kaza kaza zai faru, amma cikin iyawa Allah, saboda an ɗauki matakai, duk abin da ake tunani ya faru bai faru ba. So don haka muna so mu yi amfani da wannan dama har koyaushe mu jinjina ma mai daraja gwamna. A gaskiya yana iya kan ƙoƙari ne. Na daidai matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, duk lokacin da ka kira shi zai ɗauka, zai saurare ka, kuma zai ɗauki mataki ga duk abin da ka faɗa mishi. Don haka Kai tsaye, babu wani lokacin da shugaban ƙaramar hukuma kowane ne wanda yake kiran mai daraja gwamna, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, bai ɗauka ba kuma ba a biɗi mafita ba, babu shi.
Kai tsaye.
Don haka wannan mu muna godiya ga mai daraja gwamna, kasancewa ya damu da al'ummar shi, shi yasa ka cokam ya ba da lokacin shi ga al'ummar shi. To alhamdulillahi, don haka ba mu cewa wannan abu ya ƙare, amma dai alhamdulillah bisa ga addu'o'i da al'umma suke yi, kuma muna kira ga al'umma su ci gaba da yin addu'a don mai daraja gwamna da mukan mu shugabannin ƙananan hukumomi muna iyaka ƙoƙarin mu domin mu ga wannan abu ya kai ƙarshe.
To. Kun gamsu dai da matakan da aka ɗauka.
Kuma ina tabbatar ma bi iznillahi ta'ala ba da daɗewa ba wannan abu zai zama tarihi a faɗin jihar Zamfara ma, ba Gusau Local Government ba gaba insha Allah.
Mu je tambaya ke, muna dogon awo gaba.
Tambaya.
A'a, je, ba mu da time. Go to your question direct. A'a, je gaba, je gaba.
Honorable, an busa bigalar siyasa ya zuwa yanzu, ya kake kallon level na shirye-shiryen jam'iyyar ku ta APC domin tunkarar zaɓe 2023?
To, siyasa dai ba hauka ba ce, gaskiyar magana. Abinda a siyasa, ka fito ka nemi al'umma. Don lokacin da ka fito ka nemi al'umma, shi zai bambance ka da wanda kake jayayya da shi yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi.
Na'am.
So al'umma masu shari'a ne, su zura ido su gani. Ni dai na san ayyukan da mai daraja gwamna ya yi, na gamsu da su a wannan karamar hukuma.
Da kai abin da kai a matsayinka na chairman.
Da ni abun da na yi matsayina na shugaban karamar hukuma, domin matsayina na shugaban karamar hukuma, mai daraja gwamna ya bani dama wadda yanzu haka a tarihin Gusau Local Government gabaki ɗai ba a taɓa wani shugaba ba wanda ya gina sakatariya ta karamar hukuma in ba ni ba. Ni Allah ya ba wannan damar, kuma mai daraja gwamna ya taimaka ya bani wannan dama har na gudanar da wannan aiki. Kowa ya san lokacin akwai tashar mota. Kowa ya san yadda idan zaka shiga cikin tashar mota sai ka ta kwaikwaye wandonka. In mace ce wani bi za ka ga in dai tana talkami irin masu, sai dai ta cire don gatta taka duci ko ta yi wani abu ta faɗi. Amma dai yau shekarun nan da aka yi hawan mai daraja gwamna, kowa ya san yadda yake shiga tasha tsatsatsaf ya hito lahiya lau ba tare da ya samu matsala ba. Don haka wa'annan abubuwa waɗanda suka dami al'ummar ƙaramar hukuma da hanyar tahiye-tahiye da kuma ainihin sakatariya ta ƙaramar hukuma, in su ɗai aka tsaya ga abin da mai daraja gwamna ya bamu dama mu a matsayinmu na shugaban, a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ne, alhamdulillahi ina alfahari kuma zan alfahari da mai gidana kasancewa wannan dama da ya bani na gudanar da waɗannan ayyuka. So na abubuwa bancin shi mai daraja gwamna, kusa in ce dan Gusau ne, don ba zan bambance shi da abu da dan Gusau ba.
Kun ba shi indigene?
Babu wani wanda a haihahen dan Gusau wanda ya gina gida irin nashi. Idan kika diba duka iyalin shi suna jihar Zamfara gabaki ɗaya, kuma suna wani gari, suna garin Gusau. Idan kin duba duk gidajen da a gare shi, yana da gida Kaduna, yana da gida Abuja, babu wani gida da a gare shi wanda ya gidan Gusau kyau.
Don haka idan babu soyayya da ƙauna da mutanen Gusau, ba zai zo ya muna wannan aiki ba. Idan kika dibi ainihin government house, kowa ya san yadda take can baya kuma ya san yadda take yanzu. Idan kika dube ta, a cikin garin Gusau take. Idan babu ƙauna, babu soyayya, ba zai yi mana wannan aiki ba. Akwai tituna da dama cikin garin Gusau waɗanda in na fara lissafa miki, irin gidan mayana, irin wanda ya hita ya yi tullukawa, irin wanda ya hita Daga kantin daji.
Akwai na kantin daji kuma.
Akwai dai tituna da dama cikin garin Gusau wanda lokaci ba zai ba da dama ba mu yi. Na ji wani na shagube kwanakin baya yana cewa wai cikin gari titi ya lalace, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. To ya zo cikin garin Gusau ya zanna. Ba ka zo ba lokacin da kake neman wata buƙata ka shigo cikin garin Gusau ka yi fiffit ka hita. To in siyasa za ka yi, ka hito hili, ka zo cikin garin Gusau ka zanna, ka san abun da ke damuwa al'ummar garin Gusau kafin ma ka san da ta jihar Zamfara gaba ki ɗaya.
To.
Idan ka san abun da al'ummar ka suke so, lokacin za ka hito ka nemi wani abu da kaka ƙoƙarin ka yi don ka gudanar nan masu da wani abu. Don haka baka san ma abun da a jihar Zamfara ba, ballantana abun da a cikin garin ku, garin Gusau, ballantana ka zo ka ce ga abun da za ka. Babu wani abun da za a yi wanda mai daraja gwamnati bai muna ba Gusau.
To yanzu bari mu shiga cikin siyasa tsundum. Masu bibiyar al'amuran siyasa a jihar Zamfara suna kallon babu inda jam'iyyar PDP take barazana a jihar Zamfara irin Gusau. Waya za ka yi da NPDP? Domin idan kuka yi wasa za su zama maka matsala. Kuma babu inda gwamna yake da yau in ka cire Maradun ya ci irin Gusau. Ya za ka yi da su yanzu?
To wannan suna ne, suna ne.
Suna.
A propaganda ce.
Ba PDP Gusau?
Babu.
Babu?
To ni ban ganta ba. Abin da yasa ni ce ma haka, na farko mai daraja gwamna yana ba ɗan adawa dama ya taho ya taka tashi rawa. Domin me? Domin doka ta ba shi dama ya taho ya yi abin da yake yi ya fita. Amma abun kunya, abun bahaushi, abun ban mamaki, a ce za ka shigo garinku, za ka tayar ma mutanen garinku da hankali, sai ka fita. To faɗa mai ina siyasa?
Babu.
Ai siyasa ba hauka bace ba. Duk lokacin da zaka zo, idan ka ce garin Gusau kake so, ko kuma kai ɗan Gusau ne, to abin da ya kamata ka shigo salon alun ka hita.
To ka shiga salon alin.
Duk abin da ka san zai fitina ko zai tadda fitina, to ka bar shi. Ballantana abun ban haushi, abun ban takaici, irin wanda suke cewa ya yi boko, irin wanda suke cewa ya san abun da yake yi, ya taka doka ka cokam a sa doka abun da ya shafi al'ummar jihar Zamfara kawai. Ba an sa ba ne don wani abu, an sa ne don al'ummar jihar Zamfara su zanna lafiya. Na ɗaya dai ya taka doka, na biyu ya taho ya yi abun da yake so ya yi, ya bari. To yanzu irin wanga shi za ka so ya shugabance ka, eh?
To me yasa su kullum suke zuwa su taya muku da kura cikin Gusau?
Mutum ai wannan kamar yadda ka ce, ai an gatar da kura. Dama duk wanda ke da galaba ai shi addata da kura. Kai yau misali, yanzu misali yau kawai mutum ne Allah ya mai arziki, misali yana da arziki ne, ba dole sai ya yi kwalliya ka gani ba. Don haka zai sanyo shi da ya sai yana da arziki, kuma abun da arziki ya amfane ka, ka amfanar da al'umma, ba ka so ma al'umma wani abu ba mara kyau. Ka gane?
Na gane.
Don haka mai daraja gwamna, kamar yadda na faɗa ma can baya, ya amfanat, kuma bai so duk wani wanda a ɗan garin Gusau da ma ɗan jihar Zamfara ga baki ɗaya wani abu ya same shi wanda bai da kyau. To amma tun da nake siyasa ban taɓa ganin wannan siyasa ba. Ai wannan jahilar siyasa ce, wannan baƙin ciki ne da hasada. Don in ban da baƙin ciki da hasada, haka kawai saboda siyasa ka zo cikin gari kai ta ana halbin mutane da ɗayan Boris. Eh, tun da nake ban taɓa ganin haka nan ba. A halbi mutane da ɗayan Boris, a halbi mutane da fulogu, ni ban taɓa ganin haka nan ba. Ni ce to wai ina an ka taɓa siyasa? An sa doka, ka ƙibin doka, an zo ana sai an bakka, an ƙyale ka, ana jiran ka yi abun da haka yi, ka yi abun da haka yi, ka gaba ka da kowa, to bari ka tadda hitina. In ka tadda hitina kuma ka tsere da ya tsaya kai ya kai. Amma da ya zo da ya san yayi abun da ba daidai ba, na ɗaya ya taka doka, na biyu kuma sai ya ruga da gudu ya tsere. To ina aka haka nan? Sannan ka ce duk mutanen nan da abun nan ya faru da su 'yan garin Gusau ne, ni a ribarka. Ai mai daraja mataimakin gwamna ya yi magana cewa shi ba abun da ya sha mishi kai da wani dan PDP, ba abun da ya sha mishi kai da wani. Shi matsayin shi na mukaddashin gwamna wannan lokaci, shi abun da ya dame shi al'umma da aka cutar suka yi.
Aka bindige su haka kawai.
Don haka Shi a shugaba, don haka zai tabbatar da an nema ma mutanen na haƙƙinsu. Kuma mai daraja gwamna ba zai kyala wannan abu ba ya tafi haka nan.
An taɓa al'ummar shi, kuma zai ga yadda zai yi.
To yanzu muna da tattaunawa ma akan wannan, amma kamin ta jefa ma tambaya, a nan ɗakin mun taɓa a cikin wani shiri da muke na turka-turka, wani ya ce wai ita PDP na cikin Gusau aka yanta, mutumin Ruwan Ɓorai, mutumin Wonaka ko Magami bai wasa ana PDP ba. Shi ina gaskiya cewa duk hayaga ga cikin Gusau take ta PDP, bata ma ta ga wasu mazaɓu na Gusau ba wanda a wajen Gusau?
Wannan magana gaskiya ce, domin yanzu na baka dama, idan mun tashi nan wurin ka tai ka zaga kaf ɗin Gusau ka gani mi za ka gani kaf, ka diba ko ina da ko ina ka zagaya. In ka zo, in na dawo hirar hira ta wani lokaci, sai ka tambaye ni abin da ka gani, sai ka faɗa ma al'umma. Amma ni a sani na, na san ayyukan da mai daraja gwamna ya yi, na san in Allah ya so ya da sun isa a wannan zaɓe da za a yi na 2023. Mutanen Gusau da al'ummar Gusau, kuma al'ummar Gusau mutane ne waɗanda da karamci, mutane ne masu mutunci, mutane ne waɗanda sun kasa abin da suke yi, mutane ne waɗanda sun san ina za a ina an ka dawo. Kuma alhamdulillah, lokacin kahin mai daraja gwamna ya hau, kowa ya san inda ake, kuma kowa ya san inda ake yanzu. Ya taka rawa sosai da sosai, musamman abin da ya shafi zaman lafiya, domin duk abin da kake so ka kawo ma al'umma, idan ba su zanna lafiya ba za ka kawo shi ba, don baka iya kawo shi. Kuma ko ka kawo shi kuma ba za ka kawo shi ba ya amfani mutane. Amma abun nan da ake faɗa da shi ake ƙoƙarin ya ƙare, kai ka ce kana takarar gwamna kuma ka taho da wannan abun da aka ƙi, wanda aka gani mutane. To ni abin da yasa ka ji ina faɗin wannan, ina so al'umma su yi hukunci tsakanin ainihin mai daraja gwamna, ainihin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da ainihin shi wannan ɗan takara na wancan jam'iyya, su auna su gani wake son su. Amma abun ban haushi, abun ban takaici, ka san kowane gari akwai zakka. To ba mamaki kilan wa'ancan duk zakka ne, tun da ka san duk inda ka gani da ma ana alheri, akwai wanda shi duk inda aka alheri shi bai son can. Saboda mi? Saboda shi dan bakin ciki ne, kuma ɗan hasada ne, kuma bai son kowa da samu. Don haka al'ummar Zamfara.
Hajiya, jefa ma honorable tambayki.
Kafin in jefa mishi.
Ba mu da time, doguwar sharhi gare mu.
To su suna zargin cewa ku kuka kai musu hari, honorable, kuma suka mai da martani, amma ku kuma sai ku dinga ganin lahin kuna cewa kamar
Shi yasa ke
To ni ba ni da wannan labari, ni ban da wannan labari, ban san an yi ba, kuma ba a yi da ni ba, kuma ban ji labari ba, amma dai na ji gare ki. Wannan abu da kika yi gare ki ni ji, ban taba jin wannan magana ba sai gare ki. Don haka ban san ke inda kin ka shaƙo labarin ki ba. Don haka nan wannan labari bai da inganci, labarin ƙazon kurege ne. Mai daraja gwamna da ya sa doka don mutane a zo a zanna lafiya, a gudanar da ainihin tsaro ga al'ummar jihar Zamfara. Su kuma sun zo sun yadda suke so, sun yi kuma sun fita. Don haka ma ko da sun can ma, to komi ma suna iya cewa don su ba kansu kariya.
Honorable, abin da ya faru ranar Asabar ya alamta cewa jam'iyyar PDP za ta iya yi wa jam'iyyar ku ta APC cin kaca-kaca.
Eh to, Abin da nake magana, ki sani duk ɗan siyasa wanda ya kai ɗan siyasa bai taro cikin gida.
In kun ka ƙyale su.
Ina an kai taron? Ina tambaye ki, ina an kai taro?
Cikin gida.
Cikin gida an kai taro. To duk ɗan siyasa wanda ya kai ɗan siyasa bai tara mutane cikin gida ya ce ya yi
To yanzu in sun ce ku ba su hilin baje koli, kuna ba su?
Ba magana hilin baje koli ba ne ba. An baka dama.
Matsayin misali, ai kaga ta aka taron siyasa.
Abin da naka so ka gano, an sa doka Wanda ta shafi duk ɗan Zamfara ga baki ɗai.
Kware kuwa. hana taron siyasa.
Misali, ka gane ko? Kaga suna da dama su zo su yi taron su, amma kasancewar bala'o'a da abubuwan da suke taso a jihar Zamfara, aka sa wata doka don mi? Don mu tabbatar da an tankaɗe waɗannan ɗayan banzan. Amma suka zo suka saba wannan doka, suka yi abun da suke so suka yi. Ai ba tsoro ba ne ba, ba dan ana tsoron su ba, kin gane ko?
Tunda gwamnati
Ba tsoron su ake yi, gwamnati gwamnati ce. Amma yanzu sun yi, su kuma su jira sai su ga abin da hukuma za ta yi.
To yanzu
Kuma wallahi tallahi gwamnati ba ƙarya ba ce.
To ina da tambaya wadda
Kuma ki sani, mai daraja gwamnati da suka gani kamar yana laku-laku, wallahi ba sakare ba ne. Mu nan da ashuwa gabanin ƙananan hukumomi ba sa karkaru ba ne. Mun san abin da muke yi, kuma za mu nuna masu mun san abin da muke yi.
To ina da tambaya wadda alaka da wannan. Yanzu gwamna ya samu executive order hannu, kuma duk wanda a cikin Zamfara zaune ya san da cewa matsalar tsaro har yanzu matsala ce wadda ka barazana. Ko shekaran jiya an ka sun shiga cikin ƙwarar gara, an ka sun ɗibi mutum 9, sun kashe mutum guda.
Ba ɓoye take ba. Mun ji abin da ya faru wayewar gari yau a dajin Tsafe, yanzu haka ana jana'iza. Kaga matsalar nan dai bata kawo ba. Yanzu idan suka koma ɗauko zuga irin wadda sun kai muku ran Asabar, sun ka tinkaro Gusau, me zai faru? Za ku basu?
Ni a matsayina na shugaban wannan karamar hukuma, a gaskiya abin da sun kai sun yi wannan abu kuma ba zai ƙara faruwa ba bi izinin Allah ta'ala.
Ai ka an sami tambaya ta, in suka koma ɗebo zuga irin wannan suka tinkaro ku, me zai faru?
Za mu ɗauki Ai mu ka fahimci maganar gana ne kama mu gwamnati ce.
Na yadda.
Duk abin da za mu yi Duk abin da za mu yi, za mu yi shi bisa ga doka.
Ai a gwamnatance nake magana. Na'am.
Ba za mu yi shi ba bisa ga abin da a sauran mu.
To ai kaji sun faɗa an ce ba su iyawa, sun yi kuma sun gwada muku sun isa.
Don haka shi shugaba ko aka ji aka ji
To in sun ka sake yunƙurin haka, me zai faru?
ai abin da nake faɗa ma, na ce masu yi na farko kuma ba za su yi na biyu ba, domin gwamnati ce. Kuma ba a ƙara yin wannan, ina baka wannan tabbaci bi izinin ta'ala a Gusau insha Allah.
Ƙwarai ku. A Gusau dai bai ta koma faruwa.
Kuma dukkanin matakin da ya kamata mu ɗauka matsayin mu na hukuma, kuma za mu ɗauki wannan mataki bi izinin ta'ala. Wannan abu bai ƙara faruwa in Allah ya so ya yarda.
Kana ba talakawanka alƙawarin haka.
Mun sa ai wannan ina ai abin da ya saka ga abin da sun ka shirya, sun shirya abin su ne wanda mu ba mu sani ba, matsayin mu na waɗanda suka sa doka. Ba mu da masaniya.
Kun zaci za su bi doka da oda.
Abin da mun ka ɗauki, duk ɗan jihar Zamfara yana da biyayya, ya san doka, yana son al'umma ta yi. Don haka mun ɗauke su duk iri guda. Amma sun bayyanar da halayensu, ashe su ba al'ummar jihar Zamfara a gaban su ba, ashe buƙatar su dai su ya za a yi a zo zaɓe su yi irin wannan. To sun gwada mana yadda aka yi, sun gwada mana cewa ashe da bindigogi ma aka harkar. To kaga wanda ya zo da fitina, ya zo har da halbi da halbe-halbe da wasu abubuwa wanda tun da ake siyasa a faɗin jihar Zamfara, ni dai a lokacin da na shiga ainihin siyasa zuwa yanzu ban taɓa ganin haka nan ba. Sun zo da wani sabon salo wanda waɗannan mutane mun yi tir da Allah wadai da abin da sun kai, wanda kuma ya Allah ya so ya yarda, kamar yadda na faɗa ma, wannan abu zai ƙara faruwa ba a wannan ƙaramar hukuma.
Na'am.
Kuma za mu ɗauki a matsayinmu na hukuma, za mu ɗauki dukkanin matakan da ya kamata mu ɗauka idan wannan su ya ƙara wani abin da ya shafi irin wannan. In Allah ya so ba za mu zaura ido ba, ba za mu bari ba, kuma za mu tabbatar da duk wanda ya aikata insha Allah an hukunta shi daidai da doka yadda ta ba da dama in Allah su.
Honorable, wai me kake so a ce gwamna da jam'iyyar APC ta yi muku domin samun ku kawo ƙaramar hukumar mulki cikin sauƙi?
Zaɓen gada za a yi yanzu, me kake so a maka?
To a zaɓe
Jam'iyyance, gwamnatance yanzu yadda za ku kawo ta salamun alaikum.
To ni dai abin da zan yi na farko, na farko zai godiya ga Allah, domin da muna da rabuwar kai da ainihin mu da ainihin ɓangaren tsohon gwamna Dr.
Yan ɓangaren tsohon gwamna da Marafa.
Abdulaziz Yari da ainihin distinguished senator Kabiru Garba Marafa. Amma alhamdulillah yanzu jam'iyyar APC ta koma uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya.
Kin kosan babu nasara irin a ce jam'iyyar ku ta haɗa kai.
Kaka ɗaya ma.
Duk nasarar da ake samu duniya, babu inda ake samun nasara face an haɗa kai. So mu alhamdulillah wannan takau, kuma wannan babban nasara ce wadda tana samun nasara kusan kashi 70 haɗin kai na samun nasara. Don haka yanzu mu kashi 30 muka ba da a faɗi jam'iyyar APC ta ce.
To amma kwanan baya ciyaman, kaga yan wancan ɓangaren sun yi ta ƙoƙarin tsokana ku, wanda yake alamta wa mutane cewa kamar fa akwai faraka. Kun samu ɗinke barakan nan tsakanin ku da yan ɓangaren Abdulaziz. Mun ga tarukan da tsohon ciyaman ya dingi ga lokacin, wanda ana ganin cewa zai kamar suna nuna cewa akwai lauje cikin naɗi ga mu'amalan.
Ai ka san koyaushe kowa da yadda yake ɗauka abu. Ni mai gida na ainihin mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, duk abin da ya ci man baki da shi yau da zai ci ya bar siyasa da yau na bata. Mai daraja wallahi idan yau mai daraja gwamna ce yau ya bar siyasa, daga inda ya faɗe ta ni na bata.
Ka bata.
Don haka ni duk abin da mai gida na ya aza ni kai ne, abin da mai gida na yake so shi nake so, kuma na yadda da shi, kuma bi izinin Allah ta'ala babu radda zan saba ma abin da ya ce, domin na san yana so na, na san bai aza ni ga hanya wadda ba mai kyau ba.
Shi zaka.
Don haka mai daraja gwamna ya yadda da sulhu, ya aminta da sulhu, ya jaddada sulhu, ni ma na yadda da shi, na aminta da shi, na jaddada shi, kuma bi izinin Allah ta'ala haka za mu tahiya kan mu ya haɗu, kuma bi izinin Allah ta'ala duk wanda bai yadda da wannan sulhi ba, Allah zai bayyanar da shi, kuma Allah shi zai magana abin shi da kanshi.
Allah zai bayyana da shi.
Amma dai ina baka tabbaci bi izinin Allah ta'ala yanzu muna da nasara kashi 70 bi izinin Allah ta'ala. Saura za mu yi aiki kuma za mu roki Allah, kuma bi izinin Allah ta'ala tunda muna da kyakkyawan manufa Allah zai iya muna insha Allah.
Saboda duk abin da muke nema, mu ga Allah muke nema. Ba mu taƙata ga wani. Duk wata buƙata wadda muke nema, mu muna biɗar buƙata ne ga Allah, ba mu biɗar ta ga kowa. Don haka ko yanzu muna roƙon Allah, Allah ya sani, ya san kyakkyawan manufanmu, ya san abin da muke so ga al'ummar garin Gusau, ya san abin da muke so ga al'ummar jihar Zamfara a zanna lafiya, ya san abin da muke so ga al'ummar jihar Zamfara da garin Gusau, samun nasara da ci gaba, ilimi ya haɓaka, mu samu zaman lafiya mai ɗorewa, a ainihin mutane su shiga gonakinsu su yi noma, arziki ya yawaita, Zamfara ta dawo kamar yadda take, garin Gusau ya dawo kamar yadda yake. Mu shi a fatanmu, shi abin da muke so. Don haka ba mu kallon komi, ba mu kallon kowa sai waɗannan abubuwa waɗanda bi iznillahi ta'ala Allah ya ba mu dama, tunda muna da kyakkyawan manufa muka gudanar da wannan. Ba sai mun ce a zaɓi mai daraja gwamna ba. Kai da kanka ka san inda ka hito baya, yanzu ka san ka samu zaman lafiya. Na san in wani ya yi ma magana sai dai a raba ku. Don haka mutanen jihar Zamfara sun san abin da suke yi, kuma ka sani kai wancan suna kallon ka, suna kallon ka, kuma suna kallon abin da kake yi. Duk da siyasar tana nan tasu iyakar ta nan wurin. Yanzu in ka je misali, in ce ma in ka je Zurmi, yanzu in ka je Zurmi ka ce mi asunan ɗan takararsu, sai su yi mamari, ba su san shi ba. In ka je irin
Shinkahi ko Birnin Magaji.
Ba su sani ba, ko Birnin Magaji ko ba ka zo Kaura, wanda ba su ma san wa ɗan takarar ainihin jam'iyyar PDP ba. Ka gane ko? So kaga nan ne kuma nan lokacin da yake da buƙata, lokaci ya zo garin ga gida, wallahi lokacin da yake da buƙata, lokaci ya zo ya gyara gidansu na gado. Wallahi ina gaya ma, saboda mi? Saboda ga a goranta mishi bai da gida, ga a goranta mishi bai gyara gidansu ba. Ka gane ko? Akwai abubuwa da dama wanda lokaci zai za mu ci gaba da dawowa, za mu bayyana muku da wa wannan ma wa dan takarar, sannan suwa a tare da shi, sannan suwa kabi ne. Kuma idan mu biyu ko yaushe kunnan mu buɗe, muna ji, muna gani, muna kallon abubuwan da suke so su shigo da shi. Kuma in Allah ya so ya da ba za su yi galaba gare mu ba, domin ni mu ba abin da muke so ga al'umma bayan alkhairi. Bayan alkhairi babu wani abin da muke so ya samu duk ɗan jihar Zamfara. Su kuma kowa ya gani rawarsu ta farko sun zo da tsalle, to ba mu sani ba da gudu za su koma ko ya ba mu sani ba. Muna nan mu zo da ido muna kallo.
Honorable, mu je ga manyan ayyuka. Ana maka airport a garin Gusau, ana maka gyaran asibitota guda biyu, da asibitin Farida da kuma asibitin King Fahad. Wacce fata kake yi da ita kafin zaɓe?
So alhamdulillahi, na san duka ayyukan da mai daraja gwamna ya ɗauko, na sa abin da a gaban shi, duk da ƙalubale da ke gaban shi na abubuwa da dama waɗanda tun lokutan da ya zo a ainihin kowa ya san yanayin gwamnati, ba sai an buɗa ba yanzu, don gwamnati buɗe take, musamman gwamnatin shi. Ko yaushe yana bayyana ma al'umma cewa yanzu kaza ake, ina za a gwamnatin mai daraja gwamna Bello Matawalle buɗe take, kuma kowa ya sani. Don yanzu nan kana iya ganin mai tallar doya ya ce ma yau mun samu kaza, mai daraja gwamna ya yi kaza, ya biya albashi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Gwamnatin shi gwamnatin shi buɗe take.
Ko a ratsa gari ɗaya na ƙara jari ga mutane.
Don haka in ka je kai lissahi to ta rage naka, don sai naka sai ka biɗi ciko ka ce to wai ina ya ka samu kuɗi. Amma alhamdulillah yana da hikimomi, yana da tunanin shi, yana da ainihin abubuwa da yake zakulowa don mi, don jihar Zamfara ta haɓako, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci. Shi yasa kika ga ya duƙufa yana so ya kai ƙarshen wannan airport, a ga an kai ƙarshen ta. Don mi? Don baƙi su shigo, domin duk inda baƙi suke shigowa to wannan gari zai rayu. Kowa ya sa abin da lokacin baya a garin Gusau, Gusau wurin kasuwanci ne, wanda lokacin ko jihar Sokoto ba ta ja da garin Gusau, Daga Kano sai ka ce Gusau, duk a faɗin na arewacin Najeriya wannan lokaci mu muka fi kowa kasuwanci.
Ƙwarai ko.
So wannan abin da yake yana ƙoƙari ya farfado da waɗannan abubuwa ku al'ummar Gusau, don al'ummar Gusau ya kamata su san ma wannan, domin yana so ya dawo da Gusau ta da yadda an kasanta. Gusau yau duk wanda a ɗan kasuwa, mai daraja gwamna abin da yake so ya koma ya kaso shi. Yau duk wanda a ɗan siyasa ya tsaya ya siyasa shi, duk wanda a ma'aikacin gwamnati ya tsaya aikin gwamnati ne. So waɗannan abubuwa da kake gani, mai daraja gwamna na san in Allah ya so ya yarda damar da Allah ya bashi ta farko ta shekara 4, in Allah ya so ya yarda shekara 4n da zai iya sai ya cika wannan guri da an gare shi ga al'umma, musamman Abin da ya shafi na farko harkar tsaro, na biyu kasuwanci ya dawo, na uku mutane su dogara ga kansu. So duk inda ka samu wannan, na kaga na ana iya samun ilimi, ana iya samun arziki, ana iya samun abubuwa da dama, lahiya kuma za ta samu cikin sauƙi tunda kaga an yi asibitota.
Haka.
Don haka duka abubuwan nan ina gaya ma in Allah ya so ya yarda kafin ainihin mai daraja gwamna ya ƙara shekarar shi 8, don in Allah ya so ya yarda lokaci ɗaya muka jira, bi iznillahi ta'ala zai shekarar shi 8 cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala. Domin mu zaɓen da muka yi mishi mun jefa mishi ƙuri'a shekara 8 ce, kuma ba huɗu ba.
Ba huɗu ba.
Kuma bi iznillahi ta'ala zan dawo wannan gidan talabijin in Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala zan ƙara maimaita wannan magana bayan an samu nasara in Allah ya so ya yarda. Kuma mu yi godiya ga al'ummar garin Gusau da ma al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya, domin mun sha gani, mun sani, mun san abin da a PDP babu wani wanda zai gwada mana PDP.
Tunda cikin ta kun ka hito.
Sannan duk wanda a ɗan PDP in an ka ce ya tambaye ni cewa zai yi, to ka a tambaye don ba abin da ban sani ba. Na san cikinta, na san wajenta, na san abin da suka yi, na san abin da ba su yi, na san abin da suka so ga al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa muka yadda ɗan gori ba muka huta da ƙuda. Shi ne wannan.
To, yanzu idan aka ce kai sharhi akan salon mulkin Bello Matawalle, menene what is unique game da salon mulkin shi wanda kila zai zama maka darasi a rayuwa? Daga sadda kun ka fara gwamnati 2019 zuwa yanzu, me yafi burge ka? Wasu in sun zo nan zaka ji sun ce yadda ya ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyun nan da afar raƙi kwaddi bi yaƙin Uhudun da an kai na siyasa 2019, aka dawo aka ce yau da Marafa da Matawalle da Abdulaziz da kowa da Jaji da wa an zo an haɗu umbrella ɗaya, suna ganin ba ƙaramar hikima ke sa wannan. Wasu na magana cewa a'a, zaman shi mai ido buɗe da kunnuwa, kuma wanda yake mutum mai sauƙin sha'ani wajen kai mashi shawarwari yayi. Kowa dai zaka ji nashi. Za mu so mu ji kai waɗanne irin abubuwa ne zaka ce salale ka koya ga mulkin gwamna wanda kila za su zama maka darasi a rayuwa.
Akwai na biyu banda duk waɗanda abubuwan da kan lissafa.
Ok, duk ka yarda da biyun yadda wasu ka faɗi.
Duk na yarda da su, waɗannan daidai ne.
To,
Ka gane akwai na biyu. Na biyu haƙuri. Domin Allah ya yi mishi haƙuri. Kuma duk shugaban da Allah ya sa yana da haƙuri yana tausaya ma al'ummar shi, to babu wani shugaba nagartacce kamar shi.
To baka ji ana ce mai dodo?
Ka gane ko? Shi
To kamar yadda to dodo na da hankuri.
eh mana, ai abin da yasa ka ji ana ce mishi dodo, mafi yawancin mutane ba su san me yasa ake ce mishi dodo ba. Shi ainihin dodo ne na marasa gaskiya.
Ok.
Irin abun nan ne kaga kamar a ce ma ga dodo nan, kaga zaka ji gaban ka ya faɗi.
Zai haɗi.
Ka gane ko? To shine don haka yanzu haɗuwar gaba ce, ko waɗanda abubuwan da haka suna yi haɗuwar gaba ce, kamar shure-shure ne. Kaga duk lokacin da mutum zai mutu ya shura shi shura shi shura, to in bai shura ba to su shurawa suka yi kada su mutu haka nan ba su shura ba. To wannan ina gaya ma wannan abun da kaga ya faru ya yi mito shure-shure ne kuma bai hana mutuwa.
So kai ka gamsu da salon haƙurin shi?
A na gamsu da salon hankulin shi da salon mulkin shi da yadda yake gudanar da abubuwa sun yi daidai. Kuma duk ana son shugaba wanda adda tausayi, ana son shugaba wanda adda haƙuri. Duk lokacin da shugaba wanda adda haƙuri, duk abin da zai faru gare shi sai ya tsaya ya nazari, sai ya yi lissafi kafin ya aiwatar da duk abin da yake aiwatarwa. Amma in ya zama na bai da haƙuri, abubuwan da aka yi wallahi yanzu gashi ai rashin haƙuri ne. Inda ma faɗa za ka yi, ka gane, sai ka jira sai an takale ka in za ka faɗa. Amma ana faɗa mutum guda, to kuma mutanen gari mi sun kama?
Bai yiwa.
Eh, bawan Allah, mutanen gari mi sun kai ma? Ina so ya zo ya nan ya faɗa muku mi al'ummar garin Gusau sun kai mai.
To bidiyon ga da ke yawo na halbe-halbe, shin wani aka shin su ne aka halbi ko su ne ka halbin kansu?
Ka gane ko? Ni abun gana bani ma.
Abinda ban gane ba, because bakin da da kwata su ne.
Ai ka san
Kamar yadda suka zargi ku kuka izo koko ya abun yake?
mu abun da mun ka sani daɗa faɗa ne tashi tsakanin su, me ya faru mu ba mu sani ba, don ni ban da wannan labari gaba ɗaya.
Kana kuma ciyaman na Gusau.
Ka gane ko? Ai an sa doka, wanda ya sa doka ya ce ba za a yi taro ba har sai mun ga abin da ainihin yanayin tsaro ya ba da.
Yanayin tsaro ya ba da.
Ba ka tunanin akwai wani wanda ka iya zuwa wani abu, ba ka taɓa tunani matsayinka na ɗan jihar Zamfara. Don haka duk wanda ka so al'ummar jihar Zamfara ba ka tunani a ce yana iya zuwa ya gudanar da wani abu na buƙatar kanshi. Wannan abin da nake so ka sani wa buƙata ce wata mutum guda fa a ce ta rayuwar al'umma, kuma duk bayan ya zo ba a san yayi ba, kuma ya zo ya gudanar da wani abu na son ran shi, a ce har an salwantar da rayuwar wani, har an ji ma wasu, an jikatar da wasu, haka kawai babu gaira babu dalili. Ni na san wannan abu mai daraja gwamna ba zai ƙyale shi ba.
To, Hajjaji, mai tambayi ki ta ƙarshe.
Honorable, shin tsakaninka da Dr. Dauda Lawal Dare, wa zai kada wani a cikin garin Gusau?
To wannan To a zaɓen 2023, wannan lokaci shi zai gaya muku.
Zaɓen 2023. Amma me kake ji a jikinka?
Abin da nake
Kana ɗan takarar gwamna gundari na adawa a cikin Gusau.
Abin da nake ji a jikina, bi iznillahi ta'ala, ina gaya ma, ko rumfashi ba zai ci ba.
Kai ma ka jaddada wannan.
A rumfashi, ina gaya ma, akwai Malam Usman Matawalle. In Allah so ya da shi ɗaya za mu bari da shi, sai mu gani.
Usman Matawalle.
Ya dai ya ƙoƙari.
Ɗan takarar gwamna.
Ina so ka san wannan.
Irin Dauda.
Ina so ka san wannan, ka gane ko? Because ko yaushe Usman yana zanne da cikin mutanen shi, cikin unguwar nan yana zanne. Idan ya ji sun yi kuka, abin da yake yi zai yi, abin da yake kawo mai daraja gwamna ko ya kawo muna mu iya kai mu gari su. Yau in sun tara ko sun koka, wurin wa za su?
Wani ne sun kai.
To ina?
Da APC.
A ina? Shi wancan ɗan takarar na PDP da suke ruwa guda da shi, idan suna da kuka yanzu, abin da suke so su faɗa mishi, abin da ya shahi wannan yanki kawai.
To amma To amma kana ganin berin ja Usman da kuɗi?
A ina za su? Ai
Misali, ai sai zaɓe ake magana.
Mutanen Zamfara, ina gaya ma, musamman mutanen garinmu na Gusau.
Don da misali da a ce kana takarar gwamna ka haɗa kujera ka ƙara ka sai.
Wannan abu ya faru a 2011. A ba da kuɗi, a ba da mi, jam'iyyar PDP wannan lokacin haka take yi, ta ba da kuɗi a yi mi, amma a zaɓi APC. Ai wannan abu ya taɓa faruwa, ba sabo ba ne ba. Don haka yau Usman dan abin da yake samu na albashin shi, ya yadda da ya ba da shi wannan yanki shi kadai ya yi. Ko kwanaki na ga taron da yi, taron da ya bani mamaki na runwashi.
A ce taron ruhani.
Shi Usman a ce taron ruhani, a ce ya zanna da mutanen ruwa, kuma wa runwashi ce. So wannan abin da ya sa ban so in buɗa kai in ba da Ka gane ko?
Kakka buɗe strategy.
Mu buɗe strategies ɗin mu, ka gane ko? Ya gani ya ce wani ya taya kwaikwayo abin da Usman kai. Don haka Usman, Allah ya saka mai da alheri, kuma na sai Allah so ya da in ya hito da wani, shi ma zai hito da wani, kuma wanda in Allah ya so A ai riƙawan mu muna so ka sani ga tsari wanda muke yi, da izinin Allah ta'ala, ya Allah so ya yadda ba ma za ta kai can ba, shi da kai ne zai ci ya ba takara.
Kuma ya ƙari ne kuna nan za ku riƙa.
Daga bakin shi ina tabbatar ma da wannan, in Allah ya so ya yarda sai ya ce kai ni dai wannan abu ya ishe ni, ba zai ba, saboda zai gare jaya. Kin san duk inda mutum ya gare jaya, lokacin yake cewa na bari. To in Allah ya so ya yarda muna nan da kai, Dauda zai ce kai ni dai harkar ta ishe ni, na bari, ta ishe ni. To da mu in daɗa yana ƙoƙari ya taho ya yi waɗanda ke son ci gaba su kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, fine, sai ya taho. Ko yanzu lokaci bai ƙware ne ba, ya taho. Bai daraja gwamna, kowa na shi ne jihar Zamfara. Ni ban taɓa ganin wani abu ba a jihar Zamfara gabaki ɗaya mai daraja gwamna ya bar tarihi wanda tun da aka kara jihar Zamfara ba taɓa yi ba. Yanzu haka ina gaya ma akwai yan wasu jam'iyyu waɗanda ke riƙe da muƙamin siyasa jiha Kuma masu jam'iyyar APC, kuma duk ɗan jihar Zamfara ya sani wannan adalci ne.
Ko wasu jam'iyyar APC.
Duk wanda ba adalin shugaba ba zai ma wannan ba. Kuma suna ba shi shawara, suna bi, saboda ni ya yarda da ainihin waɗannan mutane ne waɗanda suke son ci gaba, kuma su ba shi shawara, kuma ya ɗauka, kuma abin da sun kawo ya yi, amma su samu yawa. Su kaga siyasa ce wadda ake yi babu baƙin ciki, kuma duk wanda ke iya contributing ya kawo, musamman dai a zanna lahiya ko kuma jihar Zamfara ta ci gaba. Ina jiran shi ya taho ya ba shi shawara, kuma zai amfani da shawara da ya ba shi in Allah su ya
To, honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa. Na tabbata hirarka ba mamaki kila wasu za su zo su yi bibiyar kalamanka daga wancan ɓangaren. Kuma in lokaci ya bai ko kuma ya fara proper, time to time za mu riƙa gayyatar ka domin yin sharhi bisa ga abubuwan da za su taso, political development a cikin tahiyar ta jam'iyyar APC. Kuma ka san all eyes on Gusau, saboda na gaya maka babu inda PDP ake kallon za ta zama barazana irin karamar hukumar ta Gusau. Kai kuma ga alwashin da ka sha cewa ba za ku bar ɗan takarar gwamna ya ci rumfashi da yake jiwa.
Insha Allah.
A wannan dai shine beauty na siyasa. A madadin waɗanda duk suka saka hannunsu da 'yan tawagarka da kuma abokiyar gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder